Uba Sani Yarima. Mun yi alwala, mun haɗa sallah.
Ga Uba Sani Yarima.
Yanzu ba mai mana illa.
Ga Uba Sani Yarima.
Yau zumunci muka kulla.
Ga Uba Sani Yarima.
Kun ga sai mun rufe tsula.
Ga Uba Sani Yarima.
Yan kace na ce mun ji batunsu.
Ga Uba Sani Yarima.
Kun ga dole sai mun ci ubansu.
Ga Uba Sani Yarima.
Ga fa Bulldozer Yarima.
Ga Uba Sani Yarima.
Ga fa Bulldozer Yarima.
Ga Uba Sani Yarima.
Ga dumi ka da kima.
Ƙaramar hukumar Ikara tana da nisan kusan kilomita 85 arewa maso gabas da Zaria, yayin da ƙaramar hukumar Kubau, wanda ke da headquarters a Ancau, ke iyaka da ita a kudu, kuma tana da iyaka da Makarfi, Zaria, Lere da Kauru. Honorable Aliyu Mustapha Abdullahi, wato Yariman Damau, haziƙin ɗan majalisar tarayya ne mai wakiltar mazaɓin Ikara da Kubau a majalisar wakilai na tarayya. Shi dai Yariman Damau babu shakka ya tona asirin 'yan majalisun da suka taɓa wakiltan Ikara da Kubau a baya, domin ya yi abin da ba wanda ya taɓa yi a tarihin mazaɓin Ikara da Kubau. Bari mu ɗauki ɓangaren wutar lantarki. Sanin kowa ne cewa akwai ƙalubalen wutar lantarki a sassa na ƙasar nan, lamarin da al'ummar Ikara da Kubau sun daɗe suna fama da shi. A saboda haka ne jajirtaccen ɗan majalisar, wato Yariman Damau, a tashin farko a zauren majalisar ya gabatar da ƙudiri wanda zai magance ƙalubalen wutar lantarki na tsawon shekaru 8 a mazaɓarsa, lamarin da ya janyo wahalhalu da kuma koma baya, musamman a wurin kasuwanci da ke buƙatar wutar lantarki, inda nan take shugaban majalisar wakilai Dr. Tajudeen Abbas Iyan Zazzau ya miƙa wannan ƙudirin zuwa kwamitin da ya dace.
The House resolves to urge the Federal Ministry of Power and the Transmission Company of Nigeria to inspect, repair, upgrade, and restore power supply to Ikara and Kubau local government areas.
Har ila yau Yariman Damau bai tsaya nan ba, ya ci gaba da ƙoƙari wurin samo mafita musamman akan ƙalubalen wutar lantarki. A saboda haka ne ma ya gayyaci mai girma kakakin majalisar wakilai Dr. Tajudeen Abbas Iyan Zazzau da mai girma gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani, tare da wasu jigajigen 'yan siyasa da 'yan majalisu domin ƙaddamar da manyan ayyuka da ya yi a ƙananan hukumomin Ikara da Kubau. Daga cikin ayyukan akwai katafaren aikin sola mai amfani da hasken rana wacce za ta bayar da haske na tsawon awa 24 kowace rana a mazaɓar Damau da ke ƙaramar hukumar Kubau, tare da ginin katafaren makarantar sakandare da ya yi da kuma wasu manyan ajujuwa da ya gina a makarantar firamare da ke ƙaramar hukumar Ikara, sai kuma sola da ya rarraba sama da 3,000 a ƙananan hukumomin Ikara da Kubau, tare da bayar da jari daga naira 100,000 har zuwa naira miliyan 3 ga sama da mutane 100 maza da mata. Daga bisani ya ware sama da naira miliyan 23 domin biya ma ɗalibai kuɗin jarabawan JAMB, ya kuma raba motoci da mashina.
Ga Uba Sani Yarima. Mun yi alwala, mun haɗa sallah.
Ga Uba Sani Yarima.
Yanzu ba mai mana illa.
Ga Uba Sani Yarima.
Yau zumunci muka kulla.
Ga Uba Sani Yarima.
Gwamnan jihar Kaduna, wato Sanata Uba Sani, da kakakin majalisar wakilai sun yaba ma Yariman Damau akan wannan namijin ƙoƙarin da yake yi, inda suka yi kira ga al'ummar mazaɓin da su ci gaba da bashi goyon baya da kuma jam'iyyar APC domin samun nasara.
Hanyar solar mini grid. Kuma kamar yadda kuka sani, wannan abu da ya zo haɗin kai ne aka yi tsakanin gwamnatin jihar Kaduna da ɗan majalisar ku na Damau Kubau Local Government da kuma Speaker na House of Representatives, Right Honorable Tajudeen Abbas. Kuma wannan abu ba zai yiwu ba in ba din haɗin kai da muka samu ba na shi shugaban wannan wuri na agency ɗin nan na Rural Electrification Agency, ƙaninmu Dr. Abba.
Wanda dole ne mu mishi godiya. Kaduna ko kuma aka kawo Kubau Local Government, wani abu ne wanda zai kawo ci gaba wanda ba shi da misali, domin harka na wuta ya fi komi maimanci akan tattalin arzikin al'umma. Nan kake samun masu taimaka ma tattalin arzikin jihar Kaduna, saboda akwai manoma a wurin nan. Saboda haka zan ƙara jan ra'ayinku a zauna lafiya, a yi siyasa ba rigima. Duk wanda ya zo kawo ci gaba, to a karɓa hannu biyu. Shi mulki Allah ke ba da shi ga lokacin da ya so kuma ga wanda ya so. Saboda haka a haɗa kai, duk wanda ya kawo ci gaba a wannan ƙaramin kuma za mu zo mu ƙaddamar da shi da yardan Allah. Muna godiya, Allah saka da alheri, kuma Allah mai da kowa gidan shi lafiya.
Shi ma hazikin ɗan majalisar, wato Honorable Aliyu Mustapha Abdullahi Yariman Damau, ya yi ƙarin haske akan waɗannan ayyukan.
A nan za mu kaddamar da wannan wuta da mu je mu roƙo a wajen Abba Aliyu, MD na Rural Electrification Agency. Damau akalla mun shekara kusan shekara 20 babu wuta. Na same shi na ce to lallai kakakin majalisa ya turo mu roƙi arziki a gwada zakaran gwajin dafi domin gwamna zai gwada, kuma ya amince ya zo a yi. A wannan waje za ka kaddamar mana da azuzuwa guda shida. Mai girma gwamna, a Ikara mun yi, ba za mu iya ce za mu ɗauke ka ko ina ka je ka ce za ka kaddamar saboda yanayin lokaci. Kuma muna tabbatar maka da cewa a Karama za mu je mu aje foundation, mun raba sola ta fi guda 3,000 tsakanin Ikara. Mai girma gwamna, mun lura cewa abin da yake gabanka shine babban abin da zai kawo ma al'umma, ba a'a abin da za mu bayar a ci yau a kashe yau ba. Muna tabbatar maka da cewa muna koyi da kai, kuma da ƙarfin ikon Allah. Mai girma gwamna, ina shaida maka, idan ka duba hannunka na hagu tsakanin Ikara da Kubau, duk wani hakimi da yake Ikara da Kubau yana wajen nan yau. Duk wani dagaci da yake Ikara da Kubau yana wajen nan yau. Malamai magadan annabawa suna nan. Mai girma gwamna, ina tabbatar maka da cewa 2027 da izinin Allah, Damau, Ikara, Kubau ba su na Saboda haka Ubangiji Allah ya saka maka da alheri, inda ka zo wannan waje lafiya, Allah ya koma da kai lafiya. Na gode.
Tabbas Yariman Damau ya cire tuta wajen shimfiɗa ayyukan alkhairi a mazaɓin shi saboda kyakkyawan zuciya da yake da ita na taimakon al'umma, shi yasa mutane suke masa laƙabi da sarkin siyasar Ikara da Kubau. Wasu al'ummar Ikara da Kubau sun yaba masa akan ƙoƙarinsa na inganta rayuwar al'ummar mazaɓinsa, wato Malam Ɗahiru Yusuf, Sani Idris, Awwal Isa Ikara da Alhaji Ɗahiru Sule, tare da Alhaji Haruna Sha'aibu Damau da Dauda Waziri Damau da Sanusi Damau da Hamisu Muktar Damau da dai sauransu. Su ma sun yi ƙarin haske akan ƙoƙarin da Yariman Damau yake yi, musamman a ɓangaren ilimi da kuma tallafawa mata da matasa, tare da ba da tallafi a harkokin noma domin bunƙasa noma.
Yankin nan muna fama da matsanancin matsalar ruwa. Yariman Damau ya zo transformer, ya so transformer sukutun, ya ce a je a sa ta a gidan ruwa domin ya ba ƙaramar hukumar Ikara ruwa, domin yanzu matsalar ruwa a ƙaramar hukumar Ikara, yanzu wannan transformer, in dai an daura wannan transformer, to matsalar ruwa ta ƙare a ƙaramar hukumar Ikara.
To alhamdulillah, a matsayin na jagoran matasa na Damau gaba ɗaya, shi ne ci gaban da muka samu a mulkin na Yarima. Na farko ne, mu ne mutane aka mana borehole na ruwa wanda yake a kullum 24 hours muna ɗiba ruwa na baya karewa, da kuma sola da aka kawo mana fitila. Yanzu gaskiya garin Ɗahoya ta zama da damar da dama kamar inda muke da wuta sama da shekara 25 tun nan tuna ba mu taɓa samun wani aiki na wannan mulki ba. Kuma alhamdulillahi, mu da Yarima mun je mana muna roƙon akan gada ne ma, yace mana ya mana alƙawarin zai mana hanya ɗauka daga nan Damau ta wuce Kuzuntu. Yace in Allah ya da shi ba za ba ma so ya kai 2027 ba wani aiki ba. Saboda haka muna roƙon Allah, Allah ba shi ƙarfin gwiwa da dauriya. Kuma insha Allah mu muna fatan wannan jami'ar APC tun daga sama har ƙasa mu ci gaba da ita insha Allah.
Bana mantawa, Honorable Yarima Damau ya ba da taki a garin nan da wasu sassa ma na Kubau da Ikara a matsayin shi na wakili a tarayya na Kubau da Ikara. To su iyaye mata an ba su tallafi kala-kala.
Wanda za su tsaya su yi sana'o'i. Ta dama mace ba wai jari babba take buƙata ba, tana bukatan ɗan ƙarami ma in ta same shi. An kawo injinan markaɗe wanda suna cikin gidansu, za a kawo musu markaɗen tumatur ko wake, su samu 500, 300, suna taimakon mazajensu wajen cefane na gida.
Babu ranar banza, kullum ta Allah sai ka samu a ƙaramar hukumar da Ikara da kuma da sauran wata watai 21 da muke da su. Ta kowane ɓangare za ka samu akwai masu mai magana: ranka dai ana suna, ranka dai an yi haihuwa, ranka dai an yi mutuwa, ranka dai ɗaurin aure. Wannan kullum ne. Ranka dai ba lafiya, kullum ne wannan na game da kula da damuwar mutanen da yake wakilta. Sannan idan ka koma ɓangaren ilimi, ya ba wa yara 'yan makarantar littattafai guda 20,000 tallafi, ya kuma gina azuzuwa a Santaral da ofis ɗin malaman makaranta. To wannan abin a yaba mishi ne, muna mai fatan alkhairi. Honorable ya kawo borehole, manyan borehole da ake sa katon tanki na ruwa, shi ma ya kawo.
A wani mataki mai mahimmanci wanda Honorable Ali Mustapha Abdullahi Yariman Damau ya jagoranta, Majalisar Wakilai ta yanke shawarar magance matsalar ambaliyar ruwa da ke yawan faruwa kusa da madatsar ruwar Galma, wato Galma Dam, da ke karamar hukumar Kubau, musamman domin magance matsalolin da al'ummar Ruwan Sanyi, Gaja-Gaja, Masoba, Ɗan Hayi da Kurama suke fuskanta. Wannan ƙoƙarin da Yariman Damau ya yi babu shakka zai taimaka wurin rage asarar dukiya da muhalli wanda al'ummar ke fuskanta. Alhaji Dahiru Sule Ikara, tsohon sakataren ilimi na Ikara, ya yabawa Yariman Damau akan abubuwan more rayuwa da ya kawo a mazaɓansa.
Kaɗan daga ciki dama shine abin da ke damun matasa, 'ya'yanmu wato da suke neman abin yi. Misali, an training matasa maza da mata 400, an koya musu sana'o'i, kuma sannan an ba su tallafin kuɗaɗe masu yawa. Sannan akwai empowerment da ya yi na bayar da kuɗi. An ba mutane sun kai 500 a tallafi na kuɗi domin su samu abin yi. Sannan kuma an zo an gudanar da aikin ido, wato samun da jama'a lafiya, maza da mata, tsofaffi masu larura ta ido, an zo an gabatar, an yi wa mutum 500. Iyayenmu manoma da mu kuma kanmu ma manoma, an zo an tallafa mana da taki a damina da ta gabata da kuma bara wacce ita ma an raba taki gwargwadon iyawa. Sannan shi mai girma ɗan majalisar tarayya Alhaji Mustapha Abdullahi Ali Damau, wato ya raba sololi a gari da ƙauyuka guda 3,000, wanda ranar Litinin ma da ta wuce mai girma gwamna Alhaji Uba Sani, Sanata Uba Sani, ya zo ya ƙaddamar da solar project ɗin da ya gabatar a Damau, wanda a nan ƙofar gida ma kun ga ta nan, wannan sabuwa ce. Ya raba, na san ya raba motoci sun kai guda 45, an raba wa mutane a ƙaramar ƙananan hukumar Ikara da kuma Kubau. An raba babura sun kai guda 60 sababbi, kuma ba wai kwance ba. In ka ɗago daga nan ma ka ga ɗaya can aka fi can, ka ga can sabo ne, ni ma an bani shi, gashi a can gurin, ɗan leƙo, ɗan leƙo ka gan shi, ka gan shi can ko? To sannan kuma an raba injinan ban ruwa wanda ba zan iya sanin ko guda nawa aka raba ba. Ta fuskar tallafawa ilimi kuma, na san ya kafa kwamiti, ya kawo teaching and learning materials da yawan gaske, mun kai day secondary school Ikara. Ya kafa kwamiti zaɓen siyasa daga Kubau da kuma na Ikara. Ni ne ma da gabatar da jawabin gabatar da waɗannan kayayyaki a makarantar sakandare ta abin nan ta Ikara.
A ɓangaren sana'o'i, musamman mata da matasa, Yariman Damau ya taimaka musu wurin bunƙasa sana'o'i da noma ta hanyar raba taki kyauta da ba da jari. Malam Ibrahim Sani da wasu matasa waɗanda aka ba su tallafin kuɗaɗe kuma suka fara sana'o'i irin sana'ar ɗinki, wato tela, yanzu a iya cewa sun dogara ga kansu bayan tallafin kuɗaɗe da Yariman Damau ya ba su.
Assalamu alaikum, sunana Ibrahim Sani Matashi. Don na faɗa ma na ce adadin abu kaza, wallahi na yi ƙarya. Sakamakon ba a waye, ana waye, muna waye gari ne mu ji an ce wane an mai, wance an mata, wane an yi.
Wanda mu zuwan Yariman Damau a Ikara da kuma musamman me ake nufi da kujerar rep. Hasali a maƙotanmu wallahi an bada mu, Yarima ya bada mota 406. A gidanmu Yarima ya bada mota wallahi 406. Banda mashina kuwa, ƙannena ma wanda ban san su ba, yan gari postin wasu na girme su, wasu sun girman, mashina, jari 200,000, 500,000, miliyan 1, miliyan 2, miliyan 1.5, wallahi Yarima ina bayarwa. Sanadiyar jarin da Yarima ya ba irin mu mun ginu. Ni yanzu ni maraya ne, babana ya fi shekara 25 da rasuwa, a maraici na taso, amma yanzu wasu nake riƙewa sanadiyar arzikin Yariman Damau. Da haka muna fata in Allah da Ikara da kuma so biyu ne, so biyu ne za mu rama biki. Yarima, Yarima 4 plus 4, da yardan mahalicci da yardan mai duka.
Sunana Kelan Hussein Ikara, ni dan cikin garin Ikara ne kuma insha Allah na. Zan godiya daga Ubangiji kuma sannan da taimako ga iyayen gidanmu da wanda su ɗaure mana gindi su ce ba sa so su gan mu a suna zaman banza, suna muna yawo a gari muna ta neman rigima, ya ce to mu zo mu kama sana'a, mu kama abubuwa su taimake mu a kansu. Shine Honorable Yariman Damau. A to ai wannan an ce da a baka kifi ka ci gwanda a baka abin da zaka kama kifin da shi. To abin da ya mana kenan, kuma mun ji daɗi, mun yi murna, kuma hatta na ƙasa da ni suna murna da wannan abin da domin ba wanda zan sa ya ce ya yi abu ya ƙi saboda ganin jin daɗin abun da ya mu. Sannan kuma ganin abubuwan da yake yi, babban kuskure da zunubin da ɗan Ikara zai aikata da ɗan Kubau da zai aikata shine ya gangancin rabuwa da Honorable Mustapha Aliyu Yariman Damau.
Bugu da ƙari, Honorable Aliyu Mustapha Abdullahi wato Yariman Damau mai hangen nesa ne wanda ke son ci gaban al'umma, kuma a ƙoƙarinsa na samar da ingantaccen ruwan sha, Yariman Damau ya shiga sassa na mazaɓinsa don gina rijiyoyin burtsatsai masu amfani da hasken rana domin samun ruwan sha mai tsafta ba tare da nuna bambancin addini ko ƙabila ba. Mr. Nuhu Habila, wakilin mai anguwa na Jamfalawot, da wasu al'umman yankin sun miƙa godiyansu akan rijiyar burtsatsen da aka gina musu, a inda suka ƙara roƙon Yariman Damau da ya taimaka musu ya kuma gina musu gada wanda zai taimaka wurin zirga-zirgar mutanen yankin.
Har yanzu muna roƙon a cikin hidimar da Yariman Damau yake da karkara da birane a faɗin ƙaramin hukumar Ikara da Kubau, muna roƙon alherin da ya saba yi ya tuna da mu fadamar can da damuna ba mu iya hucewa, yaran mu ba sa iya zuwa makaranta. A taimake mu da kwalbati don taimakon al'umma daga nan aka wuce har Careka har Murga. Don haka muna roƙon arziki kamar yadda ya ba kwanan sani ya turo aka yi mana wannan, muna roƙon arziki a taimake mu.
Za mu goyi bayan 100% da duk inda za mu yi advertising manufarsa da manufofi na ci gaban al'umma. Gaskiya, insha Allah lokaci na yi za mu ci gaba da addu'a tare da limamanmu da fastocinmu da lahirin jama'armu, mu musu bayani na gamsarwa wanda zai kawo kujeranmu ta Uba Sani da kuma shi Yariman Damau, insha Allah.
Kai a taƙaice da kai dai, mazaɓar Jamfara ta ɗauke da jinsi biyu ne, akwai Kiristan, akwai kuma Musulun. Wurin kai dai, Yariman Damau zan iya cewa ya ma kowa adalci a wannan mazaɓa tamu. Na farko dai yanzu dai ga mu nan a gidan Kirista, ga irin aikin da ya kawo musu kai dai. Sannan wallahi na kai na zaka leƙa nan gidan Duna, gidan Dana, gidan Talle, gidan Ala, gidan Rasha, gidan Bakula, dukkan Yarima ya saka sola a gidan Kiristoci.
Sai dai zan ɗan kira a kansu kuma su taimaki al'umma, su taimake mu, su sake tsaye da shi takara in Allah ya bashi. Sannan kuma zan yi kira kan shi memban kanshi, dan Allah ya taimake mu, ya yi haƙuri. Mun san dai mulki akwai wahala, shi ma ya sake karɓar takara. Yana ce a'a ya gaji kaza kaza, to muna roƙon da Allah kada ya ƙasa gwiwa ya sake karɓa, da Allah muna roƙo.
Kasancewar akwai mazaɓu 10 a ƙaramar hukumar Ikara da kuma 11 a ƙaramar hukumar Kubau, ya zama wajibi a yabawa Yariman Damau akan rawan da ya taka na ganin cewa ya kawo ci gaba a yankin. A saboda haka ne ya zama abin alfahari a siyasar jihar Kaduna da ma ƙasa baki ɗaya, domin babu inda bai taɓa ba duk da ƙarancin kuɗaɗen da ake da shi. Wasu magoya bayansa daga Ikara da Kubau sun shaida mana cewa Yariman Damau gwarzo ne wanda babu irinsa.
Sunana Injiniya Suleiman Shehu, masallacin Juma'a na Ancau Gari, Kubau Local Government. Ina godiya ƙwarai da gaske A madadin al'umma waɗanda aka zo aka yi mana wannan abubuwa domin su, domin yana amfanin mu.
Sunana Comrade Bello Suraj. To alhamdulillah, kaga in azo maganar ayyukan yi kamar abin da su shafi ayyukan gwamnati, a nan ma babu abin da za mu ce da Yarima sai godiya, domin ya yi mana abin da ba mu taɓa gani an yi kwatankwacin haka ba.
Gaskiya a matsayina na chairman na SBMC, mun fi kowa farin ciki da wannan project da aka kawo mana, saboda dama muna da ƙarancin azuzuwa. Kusan tun da aka buɗe wannan makaranta muna da bukatan irin waɗannan abubuwa. Don haka mun yi farin ciki ƙwarai da gaske a matsayinsa na ɗan gida wanda ya yi kishi ya kuma nuna yana ƙaunar al'ummarsa. Saboda haka muna godiya ƙwarai da gaske.
Sunana Honorable Sa'idu Sale. Alhamdulillahi. A saga sanadiyan shi da can mu matan mu ma ba san menene zaɓe ba. Amma sanadiyan Yariman Damo yanzu muna da ƙungiyoyi na mata kala-kala da matasan nan domin son ci gaban wannan ƙaramar hukuma tamu Kubau da Ikara. Saboda haka kuma abun duk da ka gan shi a nan, in ka koma garin Ikara shi ma haka za ka sake gani. Saboda haka kiran da nake da matasanmu da mata masu zaɓe har da dattijan ma, saboda duk mutumin da yake da ƙuri'an nan ai babu abun yarwa a wurinmu. Saboda haka muna roƙo a tsaya a sake bashi goyon baya domin ya maimaita wannan kujera.
Yarima da Uba Sani ba sai sun zo kamfen ba, mun riga mun gama zaɓe insha Allah. Da lokaci kawai muke jira. Insha Allah kuma jama'a za su 100%.
Sunana Prince Abba Mai Riga daga ƙaramar hukumar Ikara. Idan ka kawo abin da ya shafi ɓangaren matasa, ci gaban matasa, ni nan kana kallo na kasan ina cikin alheri dumu-dumu. Ina ɗaya daga cikin wanda mai girma ɗan majalisa ya ba wa jari. Yanzu haka na dogara da kaina, alhamdulillahi. Don shekarar da ta gabata gaskiya an ka ganni ba za ka gane ni ba, saboda ban yi tunanin zan yi tumbi ba, amma alhamdulillah ka gani na yi dumulmul da ni. Sai godiya, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Eh, a babu da za mu ce sai mu ce mun gode wa mai girma dan majalisar tarayya mai wakiltar Ikara da Kubau, wato Honorable Yarima Damau, bisa wannan sola da ya kama na mun samu ƙarin security.
Sunana Dauda Waziri Damo. Farko dai muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala, kuma muna gode masa bisa tunani da sanin ya kamata na kawo mana wannan abu muhimmi domin gudanar da al'amura na karatu a yankinmu. Allah ya sani, kamar yadda na farko ya gabata, muna da matsala na irin wannan project ko azuzuwa da ya kamata mu samu. Allah bai kawo shi ba sai a wannan lokaci.
Har ila yau, adalin ɗan majalisar a ƙoƙarinsa na taimakawa 'ya'yan talakawa ya samarwa ɗumbin matasa ayyukan yi a sassa na gwamnatin tarayya da na jiha domin inganta rayuwarsu.
Sunana Abdurrahman Muhammad. Honorable ya bani appointment na aikin lafiya. Kuma yan uwa da abokan arziki kowa yana murna. Bisa ga da an daɗe ana wahalar neman ba a samu ba. Sai kuma yanzu gashi Allah ya kawo, tun da mun yi ta voluntary ne. To sai kuma gashi Allah ya kawo permanent and pensionable appointment a nan Kubau. Ba abin da za mu ce mai sai mun gode Ubangiji, kuma Allah ya ƙara maimaita mai kujeran shi. To kiran da nake ga matasa shine mu ƙara ba shi goyon baya, tunda matashi ne irin mu, kuma yawanci ya san yanayin ciwon mu a yanzu, saboda daman duk wani matashi na so a gina rayuwar shi ne, ba a yi ta ba shi kuɗi yana kashewa ba. Kuma alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Honorable Aliyu Mustapha Yariman Damau ya tabbatar da cewa wakilci ba kawai magana ba ce, aiki ne, kuma ayyukansa sun zama hujja ta gaskiya cewa jagoranci na gari ya canza rayuwar al'ummar. Malam Aliyu Magaji, wanda aka fi sani da Ajasko, ɗaya daga cikin masu taimaka ma Yariman Damau ne na musamman, a wannan hirar da ya yi ya yi mana ƙarin haske akan wasu ayyukan da Yariman Damau ya aiwatar.
Ita wannan kujera iya asiri Yariman Damau ya gama tona mata asiri, ya gama tona mata asiri. Dan wallahi astaghfirullah, dan ni ba a faɗan Yariman Damau, an ce Yariman Damau sai na ce radiyallahu ta'ala anhu. Saboda haka sai in ce ko shi zaka sa a gaba ka ce ya faɗa abin da ya ma Ikara ba ma ko ba. Allah, tunda in da tare shi zaka yi a gaba ba rubuta za ka sai ba, wallahi kai ma ko cewa za ka je ya rubuta, wallahi ba zai rubuta wani abun ba. Tunda bawan Allah na abin da ke raba shi da kyauta bacci ne. Dan inda bacci ma in mutum na bacci zai kyauta, wallahi sai yayi. Ni tunda nake fiye din shi, tunda ya ci zaɓe ne fito na zama fiye din shi, ban taɓa ganin ranar da ta fito ta kwanta ba a ce dai bai kyauta ba. Yadda wannan na karke faɗa suna
Mutuwa, biki, mutuwa, ɗaurin aure ne, duk wani uzuri, uzurin ma da bai kamata a kawo request ɗin shi ba a siyasa, wallahi aka kawo zai yi. In ko kace zaka faɗa aikace aikace ne, ni wallahi a gabana a kowanda aka ma kyauta ya fashe da kuka. A kowanda kuma an mishi kyauta, a gabana an mishi kyauta, yana tunanin tashi shi ko wannan kyautar nashi ne kuwa. Saboda lokacin da ya raba motoci, akwai wasu mutum uku da daga baya aka kira su, ni na kwashe su na kai su Zaria. Wallahi na farko da na bashi kiɗin mota, sai da ya wajen minti 40 bai magana ba, saboda har na kai shi Zaria bai san me za a yi mishi ba. Na bashi buɗin 406, na bashi shiru yana kallon motar, ce mun da ya daɗe ya magana mai ce mun wai wannan mota ta ce. Kuma wallahi Yarima in zai baka abu an jima da mangariba yanzu, wallahi ba za ka sani ba.
Shi ma Honorable Abdullahi Ahmad ɗaya daga cikin manyan masu taimaka masa ne na musamman, inda shi ma ya ƙarin haske akan wasu ayyukan ci gaba da Yariman Damau ya kawo a ƙananan hukumomin Ikara da Kubau, da kuma gudunmawan da yake badawa a zauren majalisa wajen kawo ci gaba ba ma a ƙananan hukumomin Ikara da Kubau ba, har ma da jihar Kaduna da ma ƙasa baki ɗaya.
Eh, gaskiya da farko dai muna ma Allah godiya da Allah ya kawo ku wannan ƙaramar hukuma mai albarka don ku duba kaɗan daga cikin ci gaban da wani ɗan majalisa ya kawo mana, don sai dai mu ce kaɗan, saboda ya kawo ci gaba masu yawan gaske. Domin tun daga Najeriya da ake siyasa, a ba taɓa samun ɗan majalisa wanda yake wakiltan ƙaramar hukumar Ikara da Kubau wanda ya kawo ci gaba da ayyukan alheri kamar Mustapha Abdullahi Damau ba. Saboda wannan majalisan tun farkon zaman shi a yanzu shekara 2 da ɗan watanni, amma ga sola kuna gani, irin wannan solar street ɗin ya kawo su basu da iyaka, ya kawo sun haura guda 4,000 a ƙaramar hukumar Ikara da Kubau, sun shiga kuma lungu da saƙo, kuma ko ina mutane suna jin daɗi, suna godiya kuma suna addu'o'i. Bayan wannan an kawo solar borehole wanda take amfani da hasken rana, wanda mutane suna fama da rashin ruwa, amma ko da yaushe yanzu sakamakon shi an samu ruwa ta ko ina ana amfani da shi a wannan ƙaramar hukuma guda biyu da yake wakilta. Ya kawo littattafai, ya kawo kujeru, sannan ya gina classes, ya gina a ƙaramar hukumar kuma ya gina a Ikara. Sannan akwai wasu hanyoyi da ya fitar, wanda ya yi hanya a ƙaramar hukumar Kubau a cikin garin Ancau, wanda ta tashi daga tsohon gari da kofan gabas ta fito kuma ta yi linking zuwa Ancau Taka Lafiya. Bayan nan kuma ya sa matasa da yawa aikin yi, an ba mutane appointment a matakin federal government, an ba mutane appointment a matakin jiha, mutane appointment a matakin local government, wanda recently ma ba wuce sati 3 ba, a iya ma'aikatar lafiya kawai, Primary Health Agency na Kaduna State, an ɗauki mutane akalla mutane 16 wanda shi ya ɗauki appointment ya ba su.
Har ila yau, Yariman Damau ya ɗauki nauyin ƙudurori daban-daban, cikinsu har da ƙudurin kafa cibiyar fasaha da horon sana'o'i ta tarayya a Kubau, da kuma dokar ma'aikata wanda ya zartare karatu na ɗaya, da dokar tsaron nukiliya, da kuma dokar kafa kwalejin aikin jinya da unguwar zoma ta tarayya a Ikara, ko kuma wani ƙuduri domin magance ƙalubalen tsaro da sace-sacen al'umma a ƙaramar hukumar Ikara, da kuma ƙudurin bincike kan tikitin ayyukan jirgin ƙasa kyauta na ƙarshen shekara, da kuma wani ƙuduri wanda ya buƙaci a wayar da kan al'umma kan haɗarin ɗiban mai daga tankunan da suka faɗi da dai sauransu.
Babu abin da za mu ce da Ubangiji sai dai godiya. Allah ya sa inda mu fara lafiya mu gama lafiya. Albishir iri-iri wanda tun da a fara kamfen mun yi ta ma jama'a alƙawarurruka iri-iri. Kuma tun daga farkon demokuraɗiyya an yi 'yan majalisu iri daban-daban a cikin wannan ƙananan hukumomi namu na Ikara da Kubau. To ina tabbatar muku da cewa insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun kawo ci gaban da su ba su iya sun kawo shi ba a baya, ba domin sun gaza ba, wataƙila a'a lokaci ne bai ba su dama ba. To muna neman addu'an jama'a da Allah ya sa Allah ya ba mu iko mu fita kunyansu.
Babu shakka Yariman Damau jagora na gari ne wanda ke jagorantar al'umma cikin gaskiya da adalci. A saboda haka ne ya zama wajibi al'ummar mazaɓin Ikara da Kubau su sake bashi dama a zaɓen da ke tafe na 2027.
Ga Yarima ga gwamna, mahassadan mu sai ƙaura.
Ga gwamna Uba Sani, ga Yarima Jangwarzo.
4 plus 4 za ku yi mana ko ina fa duk